Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hannu ya ɗaga min alamar in yi shiru, baya son jin komai, kuma har yanzu bai daina matsowa ta inda nake tsaye ba. Ban daina ja da baya ba, ina rufe hannu, haka shi ma bai daina matsowa inda nake ba. Har sai da na dangana da bangon ɗakin, ba arziki na ja na tsaya ina ta ƙwalalo idanuwa kamar uwar da yaranta suka ɓata. Dab da ni ya ja ya tsaya har ina iya shaƙo ƙamshin turaren da ke jikin shi. Saurin sadda kaina ƙasa na yi, yadda ƙirjina ke bugawa har ina jin kamar zuciyata za ta tsago ƙirjina ta fito. Tsabar yadda take bugawa. Bai ce min ƙala ba, ni ma ban ce mishi ba, sai ma nake ganin dukkan abin da zan faɗa don kare kaina ba yarda zai yi ba. Tunda tun farko ya nuna min baya buƙatar haka. Hannun shi ya sanya a aljihun wandon nashi gami da ɗauko ɗan kunnen nawa da yake ta walwali cikin hasken farin ƙwan da ke ɗakin yana ta sheƙi da walwali. Miƙo min yayi, kamar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki na sanya hannu gami da amsa. Duk da yadda zuciyata ke bugawa, hakan bai sanya murna da farin cikin da nake ciki sun ɓoyu ba daga fuskata ba. Murmushi na saki har sai da siririyar wushiryata ta bayyana. Fararen haƙorana da suke jere ras ya bi da kallo. Lokaci guda yana mai ɗauke idanun shi gami da juyawa yana nufar ƙofar fita. Cikin salon takun tafiyar shi. Kamar an ce ya tsaya, ya kuwa ja ya tsaya gami da juyowa, Allah sarki. Ta kuwa ƙure warin ɗan kunnen wanda yake cikin tafin hannunta da idanu. Ga dukkan alamu dai ta ji daɗin ganin abin kunnen. Kuma ko babu komai ya Amin ya gane dalilin bincika mashi ɗaki yadda take yi. Sai ki gyara min ɗakina tsaf kamar yadda kika tadda shi. Abin da ya faɗa kenan gami da juyawa ya idasa ficewa zuwa falon. Da kallo na bi shi, zuciyata tana raya min wai in gyara mishi kamar yadda na tadda, kamar ba ni ce na gyara ɗin ba. Cikin sanda na shiga bin shi a baya, bayan na maƙale ɗan kunnen nawa a mazaunin shi, wato kunne na. Leƙawa ne falon a hankali, hango shi na yi. Zaune bisa kujera mai cin mutum biyu, gaban shi da laptop yana ƙoƙarin kunnawa. Ga dukkan alamu aiki zai yi cikinta. Rufe ɗakin ne gami da murza mishi key, a hankali ya ɗago jin ƙarar sanya key a ƙofar. Ɗan murmushi ya saki na gefen baki yana girgiza kai bayan ya kau da idanun shi daga ƙofar ɗakin zuwa laptop ɗin. Ni kau dalilina na yin hakan ba zan juri in gyara mishi ɗaki har da gado ba. Alhalin yana cikin sashin kuma mu biyu daga ni sai shi. Ina, ai ba zai yiwu ba. Gyaran da na yi ma ya fi na farko wanda na yi. Saboda wannan karon ɗakin ya samu canze-canze da na yi. Hatta gadon na canza mashi mazauni. Da ba a saitin taga yake ba, ga shi muna yanayi na zafi. Wannan ce ta sanya na maida kan gadon saitin taga yanda fresh air za ta ringa shigowa. Zai samu sauƙin kunna AC ɗin da yake yi, wanda kowa ya sani tana da illa ga lafiyar ɗan adam. Ina gamawa ban jira komai ba, na fito da niyyar ficewa. Yanzun ma ban tanka mashi ba, shi ma bai ko ɗago ya kalle ni ba. Duk da ya ga giftawa ta, amma 'yan maganar ba sa kusa, ko ma suna kusa me zai ce mata? Yarinyar da ƙiri-ƙiri ya nuna ba ta yarda da shi ba a zahiri. Ina dab da ficewa na tsinkayi muryar shi yana cewa, "Ki kira min Hafsat in kin fita." Waiwayowa na ina cewa to, gami da ida ficewa gabaki ɗaya a fat ɗin. Fita na ne ya daidai da fitowar Mari daga babban sashin gidan direct ɗakin ya Amin ɗin ta nufa. Ni ko da idanu na shiga binta. Wasu irin kaya ne ta sanya matsatsu, ɗinkin ya kama ta sosai. Bayan nan ko an wawushe kusan rabi, haka ma gaban rigar. Kai, abin dai babu kyawun gani. Ɗan gyale ne ta yafa wanda da shi da babu duk ɗaya. Takalmanta masu tsini ne wannan ta sanya, duk takun da ta yi sai ya ba da sautin ƙwas. Ita ma ba ta yi sanya ba ta bi ni da kallo, mamaki fa cikin ranta, me na je yi wa a sashin yayan ne? Ga shi kuma ni kaɗai ta gani. Wani wulaƙantaccen kallo ta shiga jefo min tana yi tana tauna cingom, tana ƙasƙas da shi tana farfar da idanu. Tana wata yatsuna, ni wallahi sai ma ta bani dariya. Wucewa dai ina mai waiwayenta.
Wucewa na ina mai waiwayenta, lallai kuwa ɗakin take da niyyar shiga. Amma ta ja ta tsaya tana ƙara gyara zaman riga da siket ɗin a jikinta. Ikon Allah, yau ina kallon abu. To me za ta je yowa a sashin nashi a haka? Har ga Allah dai na san duk da ba a shaidar ɗan mutum, na san shi ya Amin ɗin bai da wannan ɗabi'ar, kuma ma dai na san ko neman matan zai yi ba zai tsaya ma wannan ballagazar ba. Wadda ko jikin kirki da kyawun kirki ba ta da shi. Ban aune ba na ga har na isa ɗakin namu, sallama ne na shiga. Na ƙi sa'a umman tawa ba ta nan ta fita, Hafsat kawai na tadda a zaune tana ta faman yin waya da wanda za ta aura. Murmushi ta yi gami da cewa la ga ta nan ma muna maganar ta. Miƙo min wayar ta yi tana faɗin ga ta ku gaisa ma. Amsa na ina mai ɗan hararta cikin wasa alamar ban shirya ba. Haka kawai ta dunguno min wayar tana dariyar shaƙiyanci. Ba laifi mun gaisa cikin raha har da ɗan wasa haka. Yana tambaya ta ya shirye-shiryen biki. Ta ce yau za ku fara ko? Da i na bi shi don ban san ta kan zancen ba. Muka yi sallama yake faɗa min ya kusa shigowa ƙasar, zai zo mu ƙara tattaunawa. Ita ma ɗin sallama ta yi da shi bayan na miƙa mata. Ta ƙagara ta ji ina na samo ɗan kunnen da ta hanga a kunnena bayan na cire hijab ɗin da ke wuyana. Ai ko na kwashe komai na faɗa mata. Na ƙarashe da faɗa mata saƙon na yayan namu. Me ko za ta yi in ba dariya ba? Nan ta shiga zaulaya ta, ta miƙe tana cewa bari in je in ji kiran da yayan namu yake yi mini. In ka ji kiran shi ai samuwa ne wallahi, ki yi maza ki shirya. Lokacin fitar tamu ya ƙarato. Sallama ta cikin shaƙaƙƙiyar murya, ga dukkan alamu ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen sirranta muryar tata. Bai ko ɗago ya kalle ta ba, shi duk a zaton shi Hafsat ce. Ga shi kuma ya ga ana nufo inda yake zaune. Ba tare da ɗar ko wani shayi ba tun daga ƙafafun nata yake bi da kallo. Sun kuwa sha mai, sun yi dabbara-dabbara abinsu, sai sheƙi suke yi cikin man da ta shafa. Ai ko cikin hanzari ya ɗago yana bin sauran jikin nata da kallo har zuwa kan fuskarta. Rintsa idanu ya gami da juyar da kanshi, ko babu komai dai ya yi mugun gani. Domin kuwa kusan rabin ƙirjinta a waje suke. Show me your breast kenan. Ke? Ya miƙe a fusace yana mai daka mata tsawa sannan ya ɗora da faɗin, me ya kawo ki nan? Wani abu kike buƙata ko wani ne ya kira ki? Ya faɗa cikin fushi da matuƙar ɓacin rai. Raurau da idanu ta yi alamar tausayi, wanda hakan da ta yi ne ya ƙara ƙular da shi ma. Sannan ta shiga faɗin, Suhan ce ta ce in zo wai kana nema na. Ta faɗa cikin yanko ƙarya tana mai lailaya mashi kai. Get out from here. Ya faɗa yana nuna mata ƙofar fita. Ba ke na ce ta kira mini ba. Hafsat na ce, ke me zan maki in na ce ta kira mini ke? Ko ni kike ma aiki ne? Ya faɗa yana mai jefo mata tambaya kamar zai make ta. Girgiza mashi kai ta shiga yi, har ga Allah jikinta ya yi sanyi domin ko kafin ta zo nan sai da ta shishshirya. Hatta wankan da ta yi da ruwan magani ta yi shi. Ta yi matse-matse da dama domin tana tunanin Al'amin ɗin kanwar lasa ne da har za ta jawo hankalin shi ta ruwan sanyi haka. A'a yaya, ka yi haƙuri, ta faɗa kamar wata baiwar Allah. Sannan ta juya tana wata irin karairaya har zuwa ficewarta a ɗakin. Da kallo ya raka ta yana mai jan wani irin tsaki. Ba ya son wulaƙanta mutum, matsalar ma wanda yake ƙarƙashin shi. Amma wannan dole ce ta sanya, in banda tana sakarya ma, ya za a yi ta yi irin wannan shigar sannan ta zo gaban shi tana karairaya kamar za ta faɗo mishi. Sallamar Hafsat ɗin ce ta katse mishi dogon tunanin da ya shiga. Zama ya yi yana mai amsawa a hankali, rufe laptop ɗin ya yi yana mai kurɓar ruwan tatattun 'ya'yan itatuwa masu sanyi da suke gaban shi. Ɗan nesa da shi kaɗan ta samu ta zauna tana mai cewa yaya gani, Suhan ta ce kana nema na. Da idanu ya bi ta yana mai ƙirƙiro murmushin dole cikin son kau da ɓacin ran da yake ciki. Kenan waccan yarinyar da ta fita yanzu ƙarya take ma Suhan da ta ce ita ce ta zo? Ita ce ta ce ta zo, yana neman ta? Sake kau da tunanin ya cikin ranshi yana mai gyara zama ya fuskanci Hafsat ɗin sosai. Tambayar ta ya shiga yi shirye-shirye da sauran abubuwan da take buƙata, wanda ba ta ƙarasa ba. Yana gargaɗar ta da kiran nasu gidan domin wani abu. Duk abin da take so yana iya yi mata. Ta tunkare shi kai tsaye kawai. Da yake akwai fahimta sosai tsakaninsu da 'yar shaƙuwa, yana son Hafsat ɗin. Ko don sanyin halin Ko don sanyin halin da kuma girmama na gaba da ita, ba kamar sangartattun ƙannen nashi ba. Ta shiga zayyane mishi dukkan abubuwan da take buƙata, take yi mata transfer na kuɗaɗen duk da za su ishe ta, ta kammala hidimarta har ma ta yi saura. Sannan ya shiga sanar da ita hukuncin Alhaji na cewa ba za ta koma gida ba har sai an ɗaura auren nata. Su ma duka sauran mutanen ba da daɗewa ba za su tarkaso su taho Abuja, a can za a yi duk wasu shirye-shirye da hidimar bikin. Hatta da su Kaka Zuwaira duk nan za a taho da su domin su ma su ɗan shaƙata. Zaman wuri ɗayan ya isa haka nan. ‘Yar fira suka yi kaɗan, abinka da wanda bai damu da magana ba. Hakan ce ta sanya ta mishi godiya gami da miƙewa ta fice, har da tukwicin ja mishi ƙofa. Wani ɓari na zuciyarta na tambayar ta, me Mari ta je yi sashin yayan nasu? Mari da take zaune ɗakin Mama Talatin da ta kasance ita ce mahaifiyarta, amma ba kowa ya sani ba. Ƙwalla take sharewa cikin ƙunar rai ta shiga zayyane mata abin da Amin ɗin ya yi mata. Ai kuwa ashar ta lailayo ta zindima tana faɗar baƙaƙen maganganu. Kika ce har Suhan kin gani a sashin nashi? Ta jefa mata tambaya tana daga tsaye riƙe da ƙugu. I mana, na ganta lokacin da ta fito har ma hararata ta dinga yi. Ta faɗa cikin ƙunar zuciya, uwar ta ce ta katse mata maganar da take yi. Ke dalla ja can ki ba mutane wuri. Ki tabbata duk yadda za ki yi ki jawo hankalin yaron nan a gare ki. Ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafafu. Kin dai san a nan gidan babu wanda ya san ni ce na haife ki. Ko shiga hidimarki kika ga ba na yi, ba na son kwaɓar mu ta yi ruwa, amma billahillazi duk yadda za mu yi sai mun mallaki ƙaramin yaron nan attajiri, sai mun mulka da juya gidan nan fiye ma da yadda Kubra ke yi. Ta faɗa tana huci. Ƙyale su, na san abin yi, ba dai ke ya wulaƙanta ba, zai dawo ne yana neman soyayyarki da roƙonki. A yayin da za mu juya shi kamar waina a cikin tanda. Goge hawayenki ki koma bakin aikinki, kada su dawo su tadda baki. Kada su dawo su tadda baki kammala abin da suka sanya ki ba. Ina so ne ki shiga jikinsu kamar yadda jini yake gudana a jikin nasu. Kuma ki tabbata duk magungunan da na baki kina zuba musu a abincin da suke ci. Ki kula fa, kin san kukun nan ba su da mutunci, kin san 'yan kudun nan shegu ne. Kin san 'yan shegu ne. Ta ƙarashe tana gyara zamanta inda har ya warware tsabar bala'i. Gab yake da faɗuwa. Da to Marin ta bi ta tana mai tashi ta fice daga ɗakin ko da za ta gifta ta inda ɗakin na Suhan yake. Sai da ta wurga mishi harara kamar Suhan ɗin ce a ciki. Kammala shiryawar tawa ya yi daidai da shigowar Hafsat ɗin ɗakin namu tana mai cike da farin ciki. Rungume ne tana faɗin, kin gani ko Suhan, kin gani? Dama na ce miki kiran yaya alkhairi ne a gare mu. Kuɗin sayayya ya ba mu wanda za mu yi har sai mun gaji da kashewa. Cikin murmushi na zame jikina daga nata domin tana niyyar kada ni. Na bi ta da kallo ina cewa ai ko kin gode wallahi Hafsat. Dan Allah to kar ki kira gida ki ƙara to dan Allah to kar ki kira gida a ƙara miki wasu. Tunda waɗannan sun ishe ki ko shi Abdul ɗin, wato sunan saurayin Hafsat ɗin wanda za ta aura, kar ki amshi masu yawa a wurin shi. Da to ta bi ni tana mai ƙara gyara fuskarta. Salama muka yi ma ummata da ke zaune a tsakar gida tana sauraron rediyo. Addu'a ta yi mana da sake faɗa mana kar mu kai magariba, mu dawo da wuri. Ran shi har yanzu a matuƙar ɓace yake. Me yarinyar ke nufi da shi ne? A cikin gidan nan ma za ta dinga yin irin wannan shigar? Tana matsayin mai aikin gidan da yake wadace da 'yan aiki maza, kama daga masu gadi, direbobi da masu gyaran lambu, da ba flowers ruwa da share gida. Miƙewa ya yi gami da shigewa ciki domin canza kaya, so yake ya fita ko zai shaƙo iskar da za ta sanyaya mashi rai. Bai ko kula da yadda ta canza ma ɗakin tsari ba har ya canza kayan ya fice. Da yake wardrobe ɗin ta cikin bango ne mai azabar kyau da ƙayatuwa. Kiss kawai ya zara gami da kwasar wayoyin shi na hannu ya fice daga sashin nashi. Gami da murza mashi maƙulli ya rufe. Tun daga nesa ya hango su, ya shaida Hafsat amma gudar ce bai gane ba har sai da ya matsa dab da su. Inda suke tsaye suna jiran direba ya zo ya kai su. Saboda yau ba ita kaɗai ba ce, ita da Hafsat ce. Ya sanya ta za ta shiga motar gidan. Shi ma sai da suka kai ruwa rana sannan. Ƙala bai ce musu ba har ya isa ga motar tashi da ke gefe tana ta ɗaukar idanu. Hon ya danna musu, Hafsat ɗin ce ta kula da su yake. Ƙarasawa ta yi wurin shi, tambayar ta ya shiga yi tsayuwar me suke a wurin.
Shaida mishi ta direba suke jira ya ƙaraso, ya ce ya kusa isowa gidan. Da yake Mudi sun fita da Hajiya Kubura da amare. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.